Haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV3 akwai ina a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a shirin fatawa, wanda mai kallo har a kusa kusan nan a jiya nan ƙarshen kwanakan Ramadan yana tare da mu da kuma maluman mu a wannan fili na fatawa. Shirin da yake amsa tambayoyin da kuke turowa, musamman wanda suka shafi a harkar addini da rayuwarmu ta yau da kullum, mu'amala, ibada da dai sauran abubuwan da suka shafi zamantakewa. Wanda wannan shiri kan zo mai kallo kai tsaye a dukkan ranakun Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Muna ba ku haƙurin jinkiri na rashin farawa da wuri saboda wata 'yan matsala da muka samu, amma kuma insha Allahu yanzu ina muku albishirin kai tsaye muna tare da malam inda shi zai amsa mana wannan tambayoyi. Yan uwa masu kallo, kamar yadda kuka saba, za ku iya neman mu a ɗaya daga cikin layukan mu wanda ke karewa da lamba 8, ba mai karewa da lamba 3 ba, a kai tsaye. Haka za ku iya turo mana da fatoyinku ta lambar da kuka saba turo mana ta WhatsApp ko kuma rubutaccen saƙo. A yau za mu kasance da Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris daga tarayyar Najeriya, wanda shi zai amsa muku inan tambayoyi. A ya kalla fadilatu Sheikh, barka da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, ina jin a gurguje za mu shiga tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto mana, musamman waɗanda hukunce-hukuncen suna da alaka da waɗannan kwanakai da muke ciki ko kuma kwanakan da suka ɗan shuɗe mu kaɗan, kana daga bisani sai mu tafi akan sauran tambayoyi. A mai tambayar mu ta farko daga garin Bauchi a jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, mai suna Maman Al'amin, take cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, zan iya yin sitta Shawwal alhali akwai ramuwar azumi a kaina?
To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
So yar uwa, game da wannan tambaya, abin da yake wajibi shine ki sauƙi abin da yake wajibi a kanki na ramako kafin ki sittu Shawwal, saboda sittu Shawwal nafila ne.
Na'am.
A nafila kuma mutum yakan yi ne idan ya gama sauƙi abin da yake na wajibi a kansa, saboda idan muka lura da lafazin hadisin da yake bayani akan sittu Shawwal, hadisin Abi Ayyub al-Ansari da ya tabbata sahih Muslim, annabin Allah cewa ya man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wanda ya azumci watan Ramadan sa'annan ya biyo da guda shida da cikin watan Shawwal, kana ka sawmi dahri, yana daidai da wanda ya azumci shekara guda. Saboda haka abin da yake wajibi a kanki yar uwa shine kirama waɗannan kwanakin da ake binki, saboda shi rai mutum bai da tabbashi a kanki mutu ki bar bashi wa mutane, to bara ki sauke abin da yake bashi a kanki. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba da ta mara mata bawa take cewa assalamu alaikum, wai malam da gaske ne idan har mutum bai yi zakkar da kai ba wai azumin shi yana rataye?
Wannan bai tabbata ba. Abin da yake nan annabin Allah bayanin da ya akan zakkan fidda kai shine hadisin da ya tabbata sunan Nabi Dawud, hadisin Abdullah ibn Abbas da yake cewa zakkan fidda kai yakan sarkake azumin mutum daga abin da yayi na maganganu na wato abin da ya shafi batsa da sabon Allah a cikin azuminsa, min rafati wal lagwi.
Na'am.
Wannan zakkan fidda kai yakan sarkake wato wannan abin da ya aikata na tsaftace masa wato azuminsa. Amma ba a ce cewa wannan a zakkan takan zamowa cewa ita ce take sa a karɓi azumin mutum, wannan ba haka yake ba.
Na'am.
Sai dai kawai wanda bai yi ba bai samu wannan garaɓasa da dama na ƙara wato tsaftace masa abin da ya aikata na laifi cikin azumi ba.
Na'am.
Sa'annan a cikin fa'idansa na biyu shine taimakawa miskinai, tu'matan lil masakin, wato ya zama na cewa abinci da farin ciki wa miskinai a wannan rana bai samu wannan dama ɗin ba.
Na'am.
Amma cewa A zakkan fidda kai shi ke sa a karɓi azumin mutum, wannan babu abin da ya tabbata akan haka. Wallahu ta'ala a'lam.
Am Allah ya saka da alheri. Har yanzu dai wannan tambaya ta gaba ta fito ne daga tarayyar Najeriya, duk da mun goge sunan mai tambaya, take cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin suna Basma? Sannan tambaya ta biyu ita ce menene hukuncin yin examination malpractice? Ina jin tana son ta ce meye hukuncin satar amsa a jarrabawa da ɗalibai suke yi a makaranta. Su ne tambayoyinta guda biyu.
To, wallahu ta'ala a'lam, abin da ya shafi wannan suna na Basma, ina ga babu laifi wajen wato amfani da shi, saboda shi suna abin da ake la'akari da shi ya zama na cewa na ɗaya sunan bai yi kamanni da sunan da ya shahara na kafirai ko na fasikai wadda aka san su da barna a bayan kasa ba.
Na'am.
Na biyu, wato ya zama ba tashabbuhi kenan.
Na'am.
Sannan kuma ya zama na ma'anan da yake ɗauke a cikin sunan babu sarkake kai a ciki, kuma babu wani mummunan ma'ana a cikin sunan.
Na'am.
Saboda haka idan suna ya kasance ya kuɓuta daga waɗannan, to babu laifi wajen raɗa suna da wato da duk wani sunan da baya ɗauke da waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Sai kuma abin da ya shafi tambaya ta biyu, la shakka wannan abu ne sananne, baya bukatan cewa sai malami ne zai bada fatawa a kai. Satan amsa haramun ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya gina rayuwarsa akan satifiket ɗin da satan amsa ya same shi, haramun yake ci, saboda cuta ne, ya cutar da kansa, ya cutar da al'umma akan wannan abin da ya yi na satan amsa. La shakka wannan haramun ne. Kuma fatawa ya zo daga manyan malamai cewa duk abin da ya ginu na ayyukan da ya samu ta sanadiyan wannan satifiket ɗin haramun ne. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Saboda haka abin da ke wajibi akan mutum yayi abin da zai iya.
To malam, ga wanda ya riga a kuskure kafin sanin hukunci sai ya yi tuba da istighfari ga Allah kenan, da kuma ƙoƙarin gyara hanyar cin abinci, saboda cin abinci da Allah na cikin cin abinci mai kyau na cikin hanyoyin gafara da dai neman aljanna.
Na'am. To, afa Allahu amma salaf wa man ada fa yantaqim Allahu minhu. Idan mutum ya aikata laifi bai sani ba, sannan ya zo ya gane ya tuba, wannan kuma ya wuce, Allah ya gafarta abin da ya gabata.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a batun riba, abin da mutum ya tara ga riba bayan da bai sani ba ya zo ya sani, to daga nan ya tuba, duk waɗansu harkokin da suke ginuwa akan riba ya daina su, abin da ya tara a baya riga ya zama halal ɗinsa.
Na'am.
Na'am.
Allah ya samu gane, Allah ya samu fa'idanta, Allah kuma subhanahu wataala nisantar da mu daga wayannan saɓonni na sata jarabawa da sauransu. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce mutum ne yake son karamar yarinya da bata balaga ba amma ta kusan balaga, to zai iya gaya ma iyayenta, sannan kuma zai iya nuna mata cewa yana son ta har ya riƙa mata hira?
To abin da ya shafi irin wannan asali, wato iyaye ake fara neman yardansu na cewa ana son aure, kamar yadda ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, hadisin Ummu Salama,
Na'am.
ko kuma hadisin abin nan kai abin nan na auren Aisha da ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, a lokacin da Khawla bintu Hakim ta zo wa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama da maganan aure bayan rasuwan Khadija da wani ɗan lokaci ko shekara 3, ta zo masa da cewa ta bidirar masa da auren budurwa da kuma bazawara. Annabin Allah ya ce mata wacce ce budurwa, wacce ce kuma bazawara? Ya ce Sauda bintu Zam'a da kuma Aisha bintu Abubakar radiyallahu anhum. Annabin Allah, wanda ita Khawla ita ce ta jibinci al'amarin wato neman auren, ta je ta yi magana wa iyayen wato Abubakar, shi kuma ya shawara da mahaifiyar Aisha, wanda a lokacin sun riga sun yi wa wani alkawari.
Na'am.
Kaga a lokacin tana yarinya karama, amma a lokacin da Khawla ta je ta kai musu maganan manzon Allah, ba su karye wancan alkawarin da suka riga suka yi wa wancan mutumin ba.
Na'am.
Sai suka ce mata to akwai wanda suka yi wa alkawari, sai sun tuntube shi sun ji shin yana nan akan yana son ta ko baya so ko ya abin nan. Lokacin da ya nuna bayi da buƙata shine suka yadda annabin Allah.
Ya haƙura.
Saboda kai asali idan mutum ya ga yarinya yana son ta, ya bi ta hanyar iyaye, ba kai tsaye zai mata magana, wanda wannan shi ke kawo taɓarɓarewa da lalacewa da samun matsaloli.
Na'am.
Na ƙulla soyayya wanda daga baya watakila iyaye ba za su yadda ba, sai a samu fasadi ya shigo, saboda ta riga ta rataye da shi, tana son shi, yana son ta, amma iyaye ko wani ɓangare ya fito cewa ba a so. Amma idan ya fara shiga ta ɓangaren iyaye ya gaya musu suka yadda, duk ɓangare suka yadda, to a nan su za su ba shi dama ta kai ya mata magana ko ba ta kai ba.
Na'am.
Saboda haka a nan babu laifi neman, amma ya zama na ya bi ta hanyar iyayen, ya gwada masu cewa wato yana son ta, wanda su ne ya kamata su fara shigar da wannan magana a kafin shi ɗin ya zo ya shigo cewa yana son ta ko baya son ta.
Na'am.
Sa'annan ita ma ta gan shi ko ya ganta, sa'annan a yi maganan abin da ya shafi aure. Saboda haka ana iya aure ko a kulla aure wa yarinya karama, wannan ittifaqan, wato malamai sun yadda kamar yadda Alqur'ani da hadisan manzon Allah suka tabbatar.
Na'am.
Na waɗanda suke ƙoƙarin kushe auren Aisha, wannan magana ba ta da tushe. Saboda haka annabin Allah ya aure ta tana yarinya, wato an ɗaura auren tana ƴar shekara, wato ta cika shekara 6 ta shiga 7 kenan aka ɗaura aurenta, da an kai ta gidanta tana shekara 9.
Na'am.
Saboda haka a wannan tambayansa na cewa zai iya neman ta har magana da ita, wannan ya danganta ga irin yadda iyaye suka ba shi haɗin kai.
Na'am.
Idan sun ba shi dama ya zo ya yi magana da ita, amma ba ya rinka kuma wato waya hira, amma in sun ba shi wannan dama to shi kenan. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Malam mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, mutum ne yake da mata guda huɗu, amma sai ya yi wa wata daga cikinsu wato wasu abubuwa na bukatunta, amma su sauran bai yi musu ba.
Amin.
Idan an yi masa magana sai ya ce ihsani ne. To malam, ya halatta ya yi wa wata bai yi wa wata a wannan ihsanin ba, ma'ana bai yi ma sauran matar kamar yadda ya yi ma ita wannan guda ɗayar ba, daga tarayyar Najeriya dai har yanzu.
To akwai bayanin da malamai suke yi. Na ɗaya tukuna abin da ya shafi mata, wato daga abin da ya shafi 2, 3, 4, dole ne mutum ya zama ya adalci a tsakaninsu.
Na'am.
Wanda adalcin nan ana bukatan abubuwan da suke na wajibi, abin da ya shafi raba kwana, abinci, tufatarwa, gurin zama.
Na'am.
Waɗannan abubuwa na lalura dole ne ya daidaita tsakanin matansa. Amma wani lokaci akwai matar da take masa wani abin da sauran ba su masa wajen kyautatawa, wajen yin masa abin da yake so, wanda wannan yakan sa ya yi mata wani kyauta ko wani ihsani kamar yadda wato lafazin ya fito.
Na'am. Na'am.
Da wannan ana ganin cewa ita ta wato saboda abin da ta cancanta na irin yanayinta, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, issan rabuwan matan manzon Allah zuwa wato kashi biyu. Akwai ɓangaren Ummu Salama, akwai ɓangaren Aisha. Wanda daga cikin abin da ɓangaren Ummu Salama suka koka shine mutane ba sa wa annabin Allah kyauta sai ran da yake ɗakin Aisha.
Na'am.
Sa'annan su kawo masa kyauta. Dalili kuma saboda sun fahimci yadda annabin Allah yake son Aisha, wanda duk wanda ya masa kyauta yana wannan ɗakin yakan daɗa farin ciki, wanda su matan kansu sun san da haka.
Na'am.
Shi ya sanya abin da ya tabbata Bukhari da Muslim a kissan Sauda bintu Zam'a, lokacin da shekarunta tun annabin.
To ina ganin wayar malam ta katse mana a nan. Malam yana ba mu wani ilimi mai tsada wanda dukkan mu mun san cewa komawa mu ɗauko rayuwa daga gidan manzo sallallahu alaihi wasallam za ta taimake mu a zamantakewan auren mu. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu sake lalubo muku malam inda za mu ɗora akan wannan bayani na tambaya da ake ga mai mata huɗu wanda ke ma ɗaya ihsani yana barin sauran. Malam ya ɗauko ba da amsa kuma wayarsa ta katse. A daman wani lokaci na'ura ba ta da tabbas, amma a hakan ma malam ya yi ƙoƙari kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba idan ta yiwu cikin wannan daƙiƙoƙi ko sakwanni ko wannan minti da muke magana a kai, insha Allahu malam zai iya dawo mana kuma mu ci gaba da tattaunawa, sannan a samu wato amsar wannan tambaya da ma wasu daga cikin tambayoyi waɗanda aka kawo a rubuce. Ga masu sha'awan kiran waya kuma a cikin shirin za su iya kiran waya su ba da tambayar su aje, daga zarar malam ya dawo sai a ci gaba da Amsa musu tambayoyinsu. Yan uwa masu kallo, har yanzu dai muna sanar da ku cewa a lokacin da ake gabatar da shirin fatawa za ku iya amfani da wayar ku ta hannu domin turo tambaya, musamman ta WhatsApp wadda ɗazu mun cire lamba, wacce a wannan lamba insha Allah za mu samu makaranta wa malam. Yanzu haka akwai tambaya da ta fito daga ƙasar Gabon wadda Malama Bilkisu ta rubuta. Muna godiya da shigowa a wannan lokaci. Insha Allah idan malam ya dawo, Malama Bilkisu, tambayoyin na cikin farko farkon tambayoyi da za amsa bayan an amsa waccan tambaya. Idan samun malam zai yi wuya, ina ganin za mu tafi hutun takaitaccen lokaci mu sha ruwa mu dawo. Kana daga bisani idan muka samu malam insha Allahu sai mu dora. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Idan yan wani control sun shirya mana abin da za mu gani a hutun rabin lokaci za su iya faɗa mana. To amma daga wala Allah alama na nuna cewa watakila malam ya dawo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam, ana jawabi akan mutumin da ke yi ma ɗaya daga cikin matansa guda huɗu ihsani baya yi ma sauran, sai malam ya ɗauko mana rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam da yanda aka samu kamar su kansu matan manzo sun kasu kashi biyu. Malam ya kawo mana kissar idan annabi yana ɗakin na Aisha dai zuwa inda waya ta katse. Ina ganin malam zai ɗora mana daga nan.
Sauda bintu Zam'a lokacin da ta ga cewa annabin Allah baya bukatanta, shekarunta sun tafi.
Na'am.
Da ta zo za ta wato sauko akan hakkinta na wajibi na raba kwana.
Na'am.
Bata bar abin kawai wa annabin Allah cewa ita ta haƙura annabin Allah ya raba kwanakinta kar ya raba da ita ba, sai ta ce kwananta da ake raba mata ta kyautar Aisha da wannan kwana.
Na'am.
Kaga ihsani ne. Amma sai ta ware Aisha ta ce ta bata, wanda wannan kaga ihsani ne wanda ba a ce to sauran matan su ce a ya kamata kwanan Saudan nan a rinka wato zagayawa da shi a tsakanin mata.
Gaskiya ne. Na'am.
Haka abin da ya tabbata Bukhari da Muslim har yanzu abin da shi annabin Allah yake yi wa Khadija bayan rasuwanta, yakan yanka rago su kutum ya aika shi wa abokanan Khadija, yana kyautata, yana tunanin yadda suka rayu da Khadija, har Aisha tana wato abin nan kishi yakan tashi wa Aisha akan wannan ihsani da yake yi saboda Khadija. Amma wannan bai shafi abin da yake na wajibin da bai sauke wa ɗaya da cikin matansa ba. Saboda wannan kamar dai zaburarwa ne ga matan su ma su kyautata wa mijinsu saboda su ma su samu irin wannan ihsani din.
Na'am. Na'am.
Ta wannan wallahu ta'ala a'lam ba laifi ba ne.
To, Allah ya saka da alheri.
Wallahu ta'ala a'lam.
Bari mu koma ga tambayoyin da suke shigo mana yanzu ta WhatsApp. Malama Bilkisu daga Gabon take cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, amin, kuma Allah ya saka wa malam da alheri. Shin malam ya halatta mutum ya yi azumin sitta Shawwal ranar Juma'a ko kuma ba azumi ranar Juma'a?
To, la shakka akwai hadisan da suka zo suna bayani akan haramcin keɓe ranar Juma'a da azumi ko ƙiyamun laili. Akwai hadisin Abi Hurairah da Bukhari da Muslim, akwai hadisin abin nan Bint al-Harith, wannan Juwairiyya bint al-Harith da shi ma ya tabbata Bukhari.
Na'am.
Da wannan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Hurairah ce kar ku keɓe ranar Juma'a da azumi ko ta sallah ta musamman.
Na'am.
A wanda kuma a hadisin Juwairiyya annaban Allah ya shiga gurin ta ya tarar tana azumi ranar Juma'a, ya ce mata kin yi azumi jiya wato Alhamis, ta ce a'a, zaki gobe Asabar, ta ce a'a, annaban Allah ya ce ki sha. Kenan annabin Allah cewa idan mutum zai azumi ranar Juma'a ya azumci wata rana kafin a Juma'a ko bayan Juma'an, sai dai idan ya faɗa a cikin ranakun da yake wani azumi na musamman kamar ranar Arafa ya faɗa ranar Juma'a.
Juma'a. Na'am.
Ko kuma a Tasu'a, ko kuma dai wani da Tasu'a kwana biyu ne, Ashura da Tasu'a, ko dai a ce wata ranar da ake son mutum ya yi azumi ya faɗa a ranar Juma'a, to wannan babu laifi. Kamar su Shawwal ya tunda dai kwanaki ne masu yawa, to mutum ya yi kafin Juma'a ko in ya yi Juma'a ya yi Asabar.
Na'am.
Saboda fita daga wannan saɓani, Allahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai tambaya take zuwa mana yanzu yanzu daga tarayyar Najeriya. Mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum warahmatullahi malam, me hukuncin mutumin da a salloli masu ruba'iya masu raka'a huɗu a zahar, la'asar, isha'i, idan yayi raka'a biyun farko ya karatun Fatiha da sura, idan ya zo raka'a biyun ƙarshe bai karanta Fatiha balle ma ya bita da wata sura, ya hukuncin wannan sallah take? Na gode.
Wannan bai da sallah, saboda babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ubada ibn Samit, haka hadisin Abi Huraira, haka ya zo a Sahih Muslim hadisin Abi Huraira. Wannan hadisin Ubada ibn Samit, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah.
Na'am.
Wato sallah bata inganta ba, ba wai nafyu kamal ba ne, nafyu sihha ne a nan gurin.
Na'am.
Wato sallah ba ta inganta ga mutumin da bai karanta Fatiha ba. Da wannan kusan shine qaulul jamhur, sai dai Hanafiya su sun ɗauki hadisin Abi Huraira na musii'us sala, wanda bai iya sallah ba, annabin Allah ya ce masa faqra ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya sawaka maka na alqur'ani.
Na'am.
Wannan bayan sanin cewa Fatiha wajibi ne, saboda haka da ma ya takaita sallarsa da kan Fatiha, bai ma karanta sura ba a rakawoyin biyun farkon ma sallarsa ta yi. Dalili hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa dukkan sallah ana karatu, abin da annabin Allah ya jiyar da mu za mu jiyar da ku, abin da ya ɓoye mana za mu ɓoye maku. Idan mutum bai kara kan karatun Fatiha ba sallar ta yi, amma in ya kara shi yafi alkhairi.
Na'am.
Saboda haka wannan bai da sallah. Mutumin da ya sallah bai karanta Fatiha ba, matuƙar ba a bayan liman yake ba, wannan bai da sallah.
Na'am. Na'am. To ba sai tambaya ta gaba har yanzu ina ganin kamar daga tarayyar Najeriya take cewa, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Tambaya ta ita ce, ni ce na tashi da azumi, to sai na haɗiye miyau, na yi zaton miyan ne, ashe har da jini-jini, ban sani ba. Sai bayan na haɗiye sai na ji watan da jini-jini a ciki. To ya matsayin azumi na yake?
Azumi yana nan babu komai, tunda da kuskure ne da mantuwa, ko da abinci ka haɗe ko ka ce abinci da mantuwa, azumin ka yana nan.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Eh na'am.
Wannan ke cewa, salamu alaikum malam, da Allah azumin sitta Shawwal sunna ne ko? To ina ganin rubutun kuma sai ya yanke daga nan. Bari mu dawo kan tambayoyinmu a rubutattu. To ina ganin ga cikon sun turo tambaya ne, wai azumin sitta Shawwal sunna ne ko bidi'a ne?
Wannan abu ne da ake ta tattaunawa.
Na'am.
Ga shi mun kawo hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisi Abi Ayyub al-Ansari, annabi Allah cewa yayi wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya biyar da guda shida cikin Shawwal, azumin sa daidai yake da wanda ya azumci shekara guda. Wannan tabbatacce ne, saboda haka babu magana daidai a ko sunna a ciki, ya tabbata.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Wannan shi ne.
To yayi.
Amin.
Na'am, to za mu ba malam haƙuri a nan mu tafi hutun daga cikin lokaci, ba za mu daɗe ba insha Allahu, la'alla minti 1. Idan muka dawo sai mu ɗora ga tambayoyin da ake turo mana ko kuma wanda muke da su a rubuce.
Na'am. Tayyib. Assalamu
Wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku nisa da
Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Alo alo Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.
Rai dangin goro ne sai da ruwa, don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
To yan uwa masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokacin wannan shiri da muka tafi, wanda kafin mu tafi rabin lokaci malam ya amsa mana tambayoyi da dama waɗanda suka kwana a hannunmu a rubuce da ma waɗanda kuka bugo kuka tambaya a yanzu. Bai wa yan uwa masu ƙoƙarin kiran mu ta WhatsApp haƙuri cewa hakan ba zai samu ba, ma'ana ba za mu samu ɗagawa har su ji malam ba, su dai hakurin rubuto tambayoyinsu. Ga wanda kuma ba sa iya rubutu su tura saƙon murya, insha Allah za a iya ji a rubuta shi gobe a saka wa malam domin ya amsa ko a karanta wa malam domin ya ba da amsa. Akramakallah, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, a gurguje tambayar da take shigo mana minti ɗaya da ya wuce take cewa, assalamu alaikum malam, ya halatta a ɗauki mutum aikin gwamnati kamar aikin local government da ake ɗaukan mutum ana biyan shi kuɗi ba tare da ya je aiki ba?
To wannan la shakka kamar yadda wato wani lokaci akwai tambayan da shi mutum kansa ya san cewa wannan abin ba daidai ba ne.
Na'am.
Ba zai yiwu a kira to aikin me sunan cewa an ɗauke shi aiki, ai aiki aka ce. Saboda haka ya za a yi an ɗauki mutum aiki kuma yana zaune baya zuwa aiki? Ya shakka wannan hakinci ne da zalunci da fin dukiya ta hanyar da bata dace ba.
Na'am.
Saboda haka bai kamata a yi haka ba, shi kuma bai kamata ya goyi bayan haka ba.
Na'am.
Abin da yake wajibi dama shi sharaɗi na aiki imma ya zama ga aikin da mutum zai yi. Mai yadda muka sha kawowa hadisin da ya tabbata Bukhari, hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Abi Musa al-Ash'ari, da kisa wato bayanin da Annabi Allah ya buga misali da wannan al'umma da Yahudu da Nasara. Na yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala wato yake buga mana misali lokacin da ya ba su Injila, ya ba su Attaura, irin yarjejeniyar da su za su yi aiki da Attaura, za su yi imani da Attaura, sannan su yi imani da Injila, su yi imani da kuma wato annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Shine kenan za su yi aiki daga fitowar rana zuwa faduwar rana. Kaga wannan a yarjejeniyar da aka yi kenan. Kenan dole aiki, idan aka ce aiki ne, akwai abubuwan da ake shartawa, ga irin aiki da za ka yi, ga abin da za ka yi, akan haka za a biya ka. In ka aiki a biya ka, in baka yi aiki ba baka cancanci wannan abin da aka ɗauke ka aka yi ba. Saboda haka ana su Yahudawa suka yi imani da wato Attaura, lokacin da aka aiko Annabi Musa, Annabi Isa, suka kafirce masa. Sai a nan hadisin ya zo cewa kamar mutum ne ya yi yarjejeniya da mutane za su yi masa aiki zuwa faduwar rana, da aka zo zuwa sallan azahar sai suka ce su aikin ya ishe su. Kaga a nan ba su cancanci a biya su wannan hakkin da aka yi da su tun farko ba.
Na'am.
Sai dai duk sani Allah ya ba su iraɗi na cewa tun da sun yi wani abu ba in ba ni cewa cancantan su ne ba, yi musu a ihsani ya ba su kiraɗi guda na wannan. Amma wannan kiraɗin bai da amfani saboda ba su yi abin da suka cancanci ladan da ake bayarwa ba. Su kuma Nasara su ma aka yi yarjejeniya da su daga sallan azhar, shine daga aiko annabin Isa, su yi imani da waɗanda suka gabata, su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su ma sai suka yi imani da Annabi Isa da abin da ya gabata, shine suka yi aiki zuwa sallan la'asar. Su ma da suka aiko annabin Allah suka ki yin imani da shi, shine a nan yarjejeniyan asali zuwa faɗuwar rana ne.
Na'am.
To a nan su ma suka ce aikin ya ishe su. Annabin Allah ya to shi kenan ba su cika yarjejeniyar da aka yi da su ba, ya masu kyautayi ya ba su kira guda, aka sallame su suka tafi.
Na'am.
Shine wannan al'umma ta yi imani da annaban Allah da annabawan da suka gabata, shine da suka cika aikin da ake buƙata na gaba ɗaya a cika, shine aka ba su cikakken sakamakon ladan da aka shirya cewa wanda ya wannan aiki ga ladansa.
Na'am.
Saboda haka kenan la shakka wannan cuta ne, ha'inci ne. Mutumin da ya san ba zai aiki ba, ko kuma kai mai ɗaukan aiki ka san cewa wannan bai cancanta ba ko kuma ba zuwa aikin zai yi ba, saboda hakki ne na lokaci.
Na'am.
Kaga ai wannan gini da muka yi akwai abubuwa guda biyu. Akwai gina yarjejeniyar aiki akan shi aikin kansa kaɗai, abin da ake buƙata mutum ya yi aikin, ba a gina yarjejeniya akan lokaci. Kenan da za ka zo ka gina mai wannan bango ko wannan katanga kaɗai nake so ka gina mani, kowane lokaci ka ɗauka ladan ka shine ka gina bangon. In yanzu ka gina ka gama zan baka, in ma kwana nawa kai kana ginawa zan baka ne in ka gama gina wannan. Akwai kuma yarjejeniya na lokaci cewa ga aiki kuma ga lokacin da nake so zaka
Na'am. Na'am malam.
aiki ko babu aiki, dole ne wannan lokacin ka zama kana nan a wurin bukatan ka na aiki.
Na'am. Ko wani control za su kara mana sautin malam a cikin studio domin mu ƙara jin shi raɗau.
Idan ka yarda ka fita.
Mu ci gaba malam.
Na'am, akwai yarjejeniya na lokaci. Misali mafi yawa ayyukan gwamnati akan ce ka zo ka zuwa ƙarfe 4. Wannan lokacin ba ina ce akan aikin da za ka zo ka yi ba ne. Sawa'un akwai aiki a ofis ɗinka, a ma'aikatar akwai aiki ko babu, dole ne a wannan lokacin a same kana nan. Saboda ba a gina yarjejeniyan akan aiki ba, an gina akan aiki da lokaci. Saboda dole ne wannan lokacin ka kasance kana nan. Idan ka yanke wannan lokacin baka zo ba, baka cancanci a baka wannan haƙƙin da ke bayarwa ba.
Gaskiya ne. Albashi.
Ko kuma idan aka hukunta ka aka cire maka wani abu, wannan an taimake ka. Saboda ka ina ga wanda za a ɗauke shi, wanda mun san cewa lokacin duk aikin gwamnati ne, akwai aikin, akwai kuma lokacin da ake buƙata kana nan, to kai baka je ba, balle kuma a ce ka yi aikin.
Na'am.
Saboda haka wannan la shakka haramun ne.
Gaskiya ne. Malam, abubuwan a nan kwaɓa tana da yawa.
Allah shi ne mafi sani.
Wasu lokuta wasu gata ne ke sa a musu haka, ta yi iyayen nasu sun zama manya a ƙasar ko a jiha, don haka shi asali shi da local government ɗin ma ta yi sai dai je ziyarar sallar layya ko azumi, amma kuma kullum yana cin salari a wata ma'aikata da la'alla shi ma kan shi bai san wace ba ce. So a nan malam masu ba da aikin kawun sun aikata laifi.
Shi yasa sun aikata laifi, shi yasa abin baya da albarka. Wannan ha'inci ne da zalunci da cutar da al'umma.
Na'am.
Wannan hakki ne na kasa, ba hakki ne na wani mutum ba. Shi yasa ake sanya cancanta, duk abin da yake na abin da ya shafi al'umma cancanta ake dubawa.
Na'am.
Annabin Allah da ya tashi bayansa ba wanda yake da alaka da jini da shi ne ya bawa halifanci ba. Haka Abubakar da ya zo yin wasu na naɗa khalifa bai naɗa wanda yake da alaka da shi na jini ba. Duk abu ne na cancanta. So daga duk abin da yake na al'umma babu cewa ɗana ne, ɗan uwana ne, a ina ne, a kazana ne.
Na'am.
A abin da ake duba cancanta da kuma wanda ya cika sharuɗan da ake buƙata na wannan aikin da za a bayar. Wanda wallahi ba abin da yake kawo al'umma ci baya illa irin wannan, ya kasance wato ta'assubanci da duba cewa nawa ne ko alaƙa ta da shi ko kuma a abin nan jam'iyya ta siyasa ta haɗa mu yasa zan sakanta masa, ya cancanta bai cancanta ba, in ɗauki aikin al'umma in ɗora masa. Ba shakka wannan a wulaƙanta amana ne, wanda annabin Allah ya faɗa hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abi Hurairah, lokacin da wani mutum ya yaushe za a yi tashi da kiyama, ya ce idan aka wulaƙanta amana, aka ce zai wulaƙanta amana, ce in ba su da ila ghairi,
Na'am.
gina al'amari wanda bai cancance shi ba. Saboda haka wannan shine wulaƙanta al'amari da cin amana wato ga al'umma, a ɗauki abu ga wanda bai cancance shi ba a bashi, da nufin cewa shi ma ya samu abin duniya. Da la shakka duk abin da kake ci, ka san cewa duk abin da ya ginu na haramun, abin da ya cancance shi wuta, kamar yadda ya tabbata a sunan na Imam Tirmidhi a cikin al-Ujur da yanzu a cikin ƙarshen suke cewa ya ka san cewa duk wani wato jiki da ya ginu da haram, abin da ya cancanci shi shine wuta.
Na'am. Na'am.
Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu.
Amin.
Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Wannan ke cewa tambaya ta ita ce, meye hukuncin wanda yake azumin nafila kuma yayi niyyar aikata wani aiki na sharri, Wanda zai iya karya masa azumi, daga baya wani dalili ya hana shi aikata wannan aiki na sharri, ina matsayin azumin shi na nafilan yake, tunda ya yi niyyar yin misali ya yi niyyar karya azumin ne, amma Allah bai ba shi iko ba ya yi wannan abin da zai karya masa azumi?
To wannan bai lalata masa azumi ba. Shi azumi yana lalacewa ne ga aiki, ba abin da mutum ya kuturta ba a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Sai dai zai iya rasa ladan azumin nasa. Ba za a ce azumin ya lalace ba, amma ya yi azumin da babu lada.
Na'am.
Misali abin da ya tabbata Bukhari da Muslim, wanda riwayan Imam Bukhari da yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Wato wanda bai bar a shaidan ƙarya da aiki da shaida na ƙarya ba, ko kuma wani abu na saƙon Allah, to Allah bai da bukatan wannan azumin nasa na barin cinsa da shansa.
Na'am.
Kaga ya azumin ya sha yunwa amma bai da lada. Amma wannan kuma azumin ada'an cewa ya sauke shi, ya sauke azumin, amma bai zama karɓaɓɓe a wurin Allah ba. Saboda haka a nan wannan abin da ya kudurce, misali mutum yana azumi ya yi niyyar cewa zai ci abinci in ya samu, amma bai samu abincin ba wanda har rana ta zo ta faɗi, kaga ba za a ce azumin sa ya lalace ba.
Na'am. Mm.
Amma wannan niyyar tasa idan dai ya ƙullata kuma ya yi ƙoƙari wajen aikin, to wannan zai iya samun wato abin da yake ce wato na laifi.
Mm.
A wanda la shakka akwai maganganu akan irin wannan hadisin Bukhari da Muslim, ko hadisin da suka tabbata Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Abi Huraira, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Anas wanda shi ya zo a cikin Sahih Muslim akan mutumin da ya yi himma, wanda asalin hadisin hadisi ne kudusi.
Na'am. Mm.
Allah ya rubuta wato a kyautatawa, ya rubuta wato wanda ya himma, man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatan kamilatan, wa man hamma biha wa amilaha kutibat lahu hasanatan ashru hasanatin ila 700 dhifin ila ad'afin kathira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato wanda ya kudurta yin aikin alkhairi sa'an nan bai aikata ba, za a bashi lada cikakke.
Mm.
Wanda ya kudurta ya aikata, za a bashi lada 10 zuwa ninkin lada 700 zuwa ninki ninki. Wanda ya niyan aikata laifi sa'an nan bai aikata ba, nan idan tsoron Allah ne yasa bai aikata ba, wanda hadisin Abi Sa'id cewa ya bari dan ni don tsoron Allah, za a rubuta masa lada.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma idan ya ƙudurta aikata laifi bai samu dama ba, ya yi ƙoƙari amma bai samu dama ba, to a nan ba za a rubuta masa komai ba. Wanda ya zo cewa idan ya aikata laifin za a rubuta masa laifi ɗaya. Saboda haka a nan gurin la shakka niyya tana da tasiri, amma a wajen laifi abin da ya fi tasiri shine aikin.
Mm.
Mutum ya aikata aikin yana da tasiri. Sai dai kuma idan ya zama na niyyarsa ya himmatu, ya yi ƙoƙari, wannan zai fito a hadisin da ya tabbata a Tirmidhi, hadisin Abi Kabshat al-Anmari, da annabin Allah ce duniya yana ga mutane guda huɗu. A ciki yake cewa mutum na uku, mutumin da Allah ya bashi dukiya amma jahili ne, bai da ilimin addini, yana saƙon Allah da dukiyan, baya sada zumunci da dukiyar, baya ba da haƙƙin Allah cikin dukiyar. Wannan yana cikin wani matsayi mummuna a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ce mutum na huɗu shine mutumin da jahili ne kuma talaka ne, amma shi a burinsa shine ya samu dukiya irin na wato maɓarnacin nan, mai lalacin nan, mai saƙon Allah nan, mai yaɗa fasadi a bayan kasa, shi ma ya yi irin wannan aikin.
Mm. Mm. Mm.
To annabin Allah ya ce da wannan niyyarsa da ya ƙulla na irin wannan da ya himmatu a kai, to shi ma daidai yake irin sakamakon da zai samu na wancan mutum mai saƙon Allah.
Na'am.
Saboda kenan akwai inda niyyar take da tasiri. To amma a nan game da mai azumin nan, ba za a ce azuminsa ya lalace ya sake azumi ba, sai dai kuma ya rasa ladan azumi.
Na'am. Mm. Na'am malam.
Kamar yadda annabin Allah ya faɗa hadisin da ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Abi Huraira, ya ce rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar wa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'.
To Mm.
Sai da yawa daga cikin masu qiyamul laili ba su da ladan komai sai dai sun hana kansu bacci. Masu azumi da yawa akwai wanda ba su da komai a azumin su sai dai sun sha yunwa ne kaɗai.
Kaga wannan ba za a ce su sake azumin ba, sai dai ba su da lada.
Gaskiya ne.
Allah shine mafi sani.
Amin amin. To malam, gaba ɗaya bai wuce minti 1 rage mana ba, tambayar da ta zo mana kusan ta ƙarshe tana cewa daga ƙasar Ghana, malam, wace falala azumin sita Shawwal yake da ita? Sai mi a gurguje mu rufe tabarmar shirin gaba ɗaya kuma.
To wannan falalan shine wanda ya azumci sitta Shawwal bayan azumi kamar ya cika shekara ne yana azumi. Wannan ba ƙaramin falala ba ne. Wannan shine falalan saumu sitta Shawwal.
Na'am. Allah ya saka da alheri malam. Allah ya saka da alheri, muna godiya sosai, kuma sai kun sake jin mu a wani shirin na fatawa in Allah ya yarda malam. Mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Masu kallo, babu abin da ya rage sai gode ma abokanan aiki tun daga Suhaib Abdulsalam da ke ɗaukan hoto, Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, Malam Alaramma Malam Uzair Bello da ke kula da na'urar CG, da haɗa ni da ku da haɗa ni da malam ta wayar tarho, sai kuma Malam Awadi da ke kula da ɗakin watsa shiri, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, da madadin Malam Sani Musa Magawata wanda ya tsara wannan shiri na fatawa, a madadin dukkanin wanda na kira sunayensu da ma wanda suka taimaka ma aikin a bayan fage ban kira sunayensu ba, musamman Jamal Tom wanda ke jagorantar shirin, da ke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.